Shababul Faida ne mu, haliban musulunci ne, ga ƙaunar manzon Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
A yau ranar Litinin 24 ga watan huɗu na shekara ta 2023 aka buɗe ofishi na reshen agaji na Shababul Faida of Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya a Madinatu Sheikh Ahmad Abul Fathi.
مدينة كوله فكان له دون المدائن مزارا. ومزار هذا الفيد لا شك أنه ينال به الأيام عزا ومفكرا.
An ambaci wannan ofishi da suna Khalifa Alhaji Ali Baba bin Sheikh Ahmad Abul Fathi.
Asalin ƙungiyar ga Ansarul Faida Tijjaniya ce, a cikinta ake da Shababul Faidan nan a takaici. An kafa ta ne a 1966, haka ne a rubuce. Manufar mu ibada ce, hidima ta addinin musulunci, zan faɗi sirrikanta.
Babu shakka wannan suna an tanade shi ne kuma an sa wa ofishin domin neman albarkar wannan bawan Allah, kasancewarsa ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin al'umma wanda yake mayar da hankali izuwa ƙarfafa haɗin kai da girmama juna. Taron ya samu halartar dubban al'ummatai na sassa daban-daban daga jihar Maiduguri, a yayin da shi wanda aka sa wa sunan ya zama shi ne uban taro a gurin taron, ya kuma gabatar da jawabai masu ɗaukar hankali dangane da abin da ya shafi muhimmancin ƙarfafa wannan ƙungiya.
Modern first aid ɗin, ya ake taimakawa, ta ina ake taimakawa, kuma kowa a cikinku ya mai da hankali akan aikinsa. Tunda wannan aikin sa kai ne, kana da wani aikinka daban, ko kai ɗan makaranta ne, ko kai ma'aikaci ne, ko ɗan kasuwa ne, to kar ka yi wasa da aikinka. Ka tsaya ka yi shi tukuna ka zo ka yi. To Allah ya sanya alheri. A shugabanninku da suka sa ku a kan hanya, Allah ya saka musu da alheri. Wanda ya gina wannan ofis ya ba da shi a yi aikin Allah a gurin, Allah ya saka masa da alheri. Ku kuma da kuka sa kanku kuka ce za ku yi wannan aikin, Allah ya ba ku nasara, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku wuce nan. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ya ƙarfafa kira da haɗin kai baki ɗaya, ya yi kuma fatan alkhairi ga wannan ƙungiya da kuma jagororin wannan ƙungiya.
Ofishin 'yan First Aid na Jama'atu Ansaruddin Al-Tijaniya. Wannan aiki naku aiki ne muhimmi.
Asalin ƙungiyar ga Ansarul Faida Tijjaniya ce, a cikinta ake da Shababul Faidan nan a takaici.
Mutane da yawa ba su san amfanin community service ba.
An kafa ta ne a
Wa'yansu su keɓe kansu saboda su taimaka wa 'yan uwansu ba abu ba ne ƙarami. Saboda haka aikin da kuka sa kanku aiki ne mai kyau. Sai dai nasihan da zan yi muku, ku san ku ba 'yan sanda ba ne, ku kuma ba sojoji ba ne. Ku mataimaka ne na mutane, ba masu azabta mutane ba. A duk lokacin da kuka gan ku wajen taro, abin da waɗansu suke yi a wajen taro, dukan mutane, tura mutane, kar ku yarda ku yi shi. Ku san ku ƙungiya ce ta addini, ta taimakon mutane saboda Allah, saboda Manzon Allah.
Saboda haka kar ka zo kana dukan mutum, kana tura mutum. A duk lokacin da mutane suka taru a masallaci ko a wani guri wajen taro, Allah yana kawo mutane kala-kala, wanda wani za ka gan shi cikin tsumma, amma baka san darajar da Allah ya bashi ba ko ya bata. Saboda haka ka je neman lada, ka je neman yin taimako, ka ture shi ko ka doke shi ko ka wulaƙanta shi ko ka zage shi. Maimakon haka sai ka fito da fushin Allah. Saboda haka ku ajiye hankali sosai a wannan nukta. Kar ku doki mutane, kar ku tura mutane.
Tare da fatan Allah ya amfanar da mu da alkhairan da suke cikin wannan ƙungiya ta Shababul Faida mai tarin albarka.
Allah ka ta ƙara tsira da aminci gunmun na Hamidna, Hamidin Mamu da Hadi wanda ya zama abin nufina. Alƙalin kotun ƙoli mai rushe bata da barna, alihi a cikin yabona. A ciki ka haɗa da sahabbai wanda suka yi wa kaunirata. Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafata.
Yau ranar Litinin 24 ga watan April, rana ce wanda Halifa Sheikh Aliyu Abulfati ya zo ya buɗe wannan division na Madinatu, wanda wannan division an sa da sunan shi ne, ma'ana an sa Shababul Faida Phase I, Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya Nigeria, Khalifa Aliyu Ahmad Abulfatahi Madinatu Division. Kuma Halifa ya amsa kiranmu, ya zo ya buɗe wa 'yan agaji wannan ofis nasu na aikin agaji, kuma ya musu gargaɗi game da ayyukan da ya kamata su yi, musamman a masallatai da wajen tarurrukan addini. Alhamdulillah, dama wannan shine abin da muke buƙata, mu ga shugabanni suna shajja'a, wato ƙarfafa samari da mata da maza su yi wannan ayyuka, saboda shine abin da muka koya kuma shine abin da za mu ci gaba da yi. Alhamdulillah, kamar yadda Halifa ya ja kunnen ku, ina nema muku gargaɗin cewa ku bi dukkan ka'idodin da aka gaya muku na yin wannan aikin agaji. Aikin agaji ba aikin gwamnati ba ne, ba aiki ne na mutumin da ma bai da rabo ba, aiki ne na mutumin da yana da rabo a wajen Allah tukunna zuciyar shi za ta yadda cewa wannan aiki ne na Allah zai yi. Duk wanda ga baya wannan aiki, to zuciyar shi bata yadda ba ko kuma bai da lokaci. Amma mu muna muku kyakkyawan zato, dukkan ku da kuka zo nan mun tabbatar cewa ku wannan kun yi da cewa za ku yi taimako musulmi. Kuma Annabi yana cewa ta'awanu alal birri wa ta'a, Allah yana cewa ta'awanu alal birri wa taqwa, Annabi kuma yana cewa wa tu'inu rajulu fi dabati wa tahmilu aw tarfa lahu mata ali sadaqa. Ko me kuka yi a cikin hadisin Annabi na sadaka kuke yi, ko me kuka yi a cikin maganar Allah da ya ce a Qur'ani ta'awanu alal birri wat taqwa. Don haka sai ku yi wa kanku fatan alheri, mu kuma muna muku fatan alheri. Allah ya albarka, Allah ya taimaka.
Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafata.
Akwai ciyaman na Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na Borno State. Za mu so shi ma mu ji ta bakin shi. Wani irin farin ciki za ka nuna game da wannan taro da ya gudana?
Gaskiya ba kusan yau ɗin ta bi mana kowace rana ma daɗi a Jam'iyyatu Ansaruddin, musamman Shababul Faida. Kun san gwagwarmayar da ake ta yi wajen a tabbatar da wannan da abubuwa da suke ta tafiya. To yau mun riga mun rufe komai, tunda Halifa da kansa, wanda shi ne gaba ɗaya kamar jagoran mu, ya zama shi ya zo ya albarkaci, ya jagoranci buɗe wannan ofis wanda dama sunansa ne a ciki. Kaga duk wani shakka da mutum yake ciki ya yaye. Kuma daman bisa al'ada in shakka ya yaye maka, to ai ba abin da kake da shi banda farin ciki. So gaskiya ba zan iya bayyana farin ciki na yake ba. Wannan na biyu, yanda ku 'yan Shababul Faida ɗin kuka fito kwanku da kwarkwatanku da kuma ƙwarewa da kuka nuna wajen wannan al'amari. Wanda kuka nuna za a iya nuna shi duk duniya kuma ba za a ji kunya ba. Saboda haka ana cewa double celebration muke yi.
Halifa ya albarkaci abin da muke yi, tsoronmu ya kau. Sannan na biyu, gashi kuma kuma kun yi abin da kuke buƙata a tafiya.
Wani irin jan hankali za ka yi wa wa'anda suka halarci wannan?
To, abin da yake da akwai shi ne, wannan abu dai don Allah muke yi, ba don kuɗi ba, ba don neman suna ba. Don Shehu Ibrahim yana cewa wanda ya so bayyana kansa, to shi bawan bayyana kansa. Man ahabba zuhura fa huwa Abdul zuhur. In kana so sai an san ka, sai an ce kai ne kaza, sai ka yi wannan, ka yi wannan, to ka zama bawan abin da kake yi. In kuma kana ƙoƙarin ɓoye kanka ne ma, to ka zama bawan ɓoye kanka. Amma idan ka zama bawan Allah, to shikenan, kai bawa ne na Allah. Saboda haka kar ku yi aiki don neman suna ko neman wani abu na duniya. Kamar da Halifa ya kira, wannan aiki ne na community base, ku yi shi lillahi lillahi. Saboda haka za ku samu ladansa duniya da lahira ba tare da wani
Godiya ta musamman ga Darakto Janar na wannan ƙungiya na ƙasa, Alhaji Tijjani Alhaji Baƙo, a ƙoƙarinsa da jajircewarsa a kan ci gaban wannan ƙungiya a ko'ina a sassan Najeriya, tare da mai taimaka masa na musamman a kan wannan ayyuka, wato shugaban Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na jihar Borno, Sheikh Ahmad Abulfathi bin Sheikh Usman Mani. Rahoto daga Baraka Ahmad Tijjani daga jihar Borno, Maiduguri, Najeriya, a Batijjaniya TV.
Manufar mu ibada ce, hidima ta addinin Musulunci, zan faɗi sirrikanta.